أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا.
وإني
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا.
يرثني.
يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطي بلغة تأتي لنا ووفر. قال رب إني وهن العظم مني. Sai ai annabi Zakariya ya ce, Ubangiji na, kashi na ba kasasuwa na ba duka bane, ɓangare ne cikin kashin yayi rauni, ba duka ba. Bai ce qala inni wahana al'izamu minni ba, saboda yana jin yana tsoron yayi ƙarya, saboda wasu kashi suna aiki, wasu ne ba su aiki. Shine wahana al'azmu minni. Dakara annahu harama wa annahu da'afa, ya ambaci shi ya sufa kuma ya zama tsoho. Hatta wahana al'azmu jami'ahu, lam yaqul wahana al'izamu khawfan min al-kadhib, لأن الإنسان ولو هرم تبقى بعض عظامه قادرة، بعض عظامه غير واهنة. وقيل أنه شكا، wasu malamin ma suka ce ya ji ya yi shakwa, ma'ana ya kai ƙara wajen Allah akan hakoransa ma babu. Abin muka faɗi jiya, me hada hakora da haihuwa? Hakora daban, mutum zai iya ba sai ya yi hakora sannan zai haihu ba. Zai yi wani bai da hakori ma, amma bai da hakori ma, amma ya yi aure kuma ya haihu. Kuma shi ne mafi yawa yanzu wannan zamani. Za ka ji mutane da yawa da hakora masu kyau, musamman 'yan mata, Allah ya rufa masu asiri. 'Yan mata ba za ga hakora masu kyau a jeru kyau farare sol, wallahi sashi aka yi, sawa aka yi, ba nasu ba ne. To kaga wannan su kuma ba za su yi aure ba, za su haihu ba, saboda ba su da hakora. To kaga kenan washta'ala ra'su minni shayban, furfura ya mamaye kaina gaba ɗaya, kamar yanda wuta yake mamaye ice gaba ɗaya ya zama garwashi. Ma'ana kaina duka ya furfura. Furfura ba irin furfura na wannan zamanin ba kuma, wanda mai ne zaka ɗauka. Ba ku ga 'yan wasa ba, 'yan wasan ƙwallo, 'yan wasan dambe, 'yan mawaka, kaga wannan gefen fari, nan gefe ja, ba kuna gani ba? A ba irin wannan ba. Shi wannan furfuran daga Allah ne. Wanda ya fara furfura a duniya Annabi Ibrahim. Yana ya tashi da safe ya ga kansa farisal, ya yi mamaki, ya ce Allah ko dai ba laifi ba ne? Ja wannan girma ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya baka da kuma kawaici wajen Allah tabaraka ta'ala. Ba irin furfura na wannan zamani ba. Wasada bin shay wala makum bi du'aika rabbi shaqiya, ban taba kasance ba addu'a na gare ka Ubangiji na Shaqiyan khaiban fi ma mada. Ban taba roƙa wani abu baka bani ba, balle ma yanzu nafi bukatan addu'a domin tsaida addininka. Na ga alama na tsufa, mata na ta tsufa. In mun zauna haka muka bar duniya fa, ƴan uwana ba su da kai, ba za su riƙe wannan addinin ba, za su canja shi, su gaya wa mutane shi Zakariya ga abin da yake shi kuma ba haka ba ne. Saboda haka ka bani ɗa kawai, saboda ba mai iya gajin lamarin ɗan adam kamar ɗansa. Halifa zai iya zama wani mutum daban, ya zama wani halitta daban, ya zama wani gida daban, domin girma da kirki da kawaici. Kamar ni Abdul Ahad zan zauna kawai in kalla in kalla ki kai Tijani Jibiya, kai ne halifa na, in na mutu in an kai ni Kaulaha an binne ni, kai ne za ka riƙe zawaye, kai ne babba. Shi kuma Malam Tijani Jibiya in yana da hankali sai ya sa yaran Abdul Ahad a gaba a tafi tare. In ya ga kuma kamar ya fi su, saboda na ga nan ba kowa ba ne, ya yi kuskure. Kun san wannan maganar? Kowa bai so ya tafi almajiransa su gaji gidansa ba, a watsar da 'ya'yansa ba. Kowane ɗaya a cikinsu baya so. Shi ne Shehu Ibrahim zai so? Na'am, wala ma ku bi du'aika rabbi khafiya shaqiya. Eh, mahdan khaiban fi ma mada, mahada li du'aihi, mahada, mahada li du'aihi. Shi Annabi Zakariya ya shirya ma addu'a. Shi addu'a in baka shirya masa ba, ba inda zai je. Eh, a ba inda zai je. Kamar an ce maka sarki zai zo ko babban mutum, babban malami zai zo garin wurinka, ai sai ka shimfida ko ka sa masa filo, ka sa masa komai, ka ajiye shayi da ruwan sanyi. In ya zo ya gane ana girma shi. Amma in ba a girma shi ba, in ya zo zai san wannan almajirin banza ne. Eh, ko addu'a zai a kai sai ya saba ya tafi. Amma in ka girmama shi, ya ga gashin fida ga komai, to shi kenan. Addu'a ma haka yake. Eh, shi yasa in ana addu'a a ce bismillahir rahmanir rahim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, saboda shi ne ƙofar Allah. Duk wanda bai bi a wajensa ba, wallahi allazi la ilaha illa huwa, ba zai samu Allah ba. Al-fatihi lima ughliqa, domin ka buɗe mana abun da aka kulle mana. Wal khatimi lima sabaq, domin shi shine mai cikakku wanda yake rufe duk wani abu na annabta da wilaya da tawassuli ila Allah tabaraka wa ta'ala, daga zuwan shi har zuwa ƙarshen duniya. In ba da shi ka bi ba, ba za ka samu Allah ba. Ka gane ko? Yan ai kashin da yanzu in ka ce ya Allahu, ya Rahmanu, ya Razaqu, ya Razaqu, naira, Allah ka bani naira, Allah ka bani naira, sai ga naira ya zo kuma da albarka. Wani kuma bai shimfida ba, amma yana ganin kawai ya ce Allah ka bani naira, naira ya zo, ya zo, amma ba tare da albarka ba. Da duk inda abin da ba a samu ga Allah ba, ba zai albarka ba. Allah ya kiyaye mu. Mahadar du'a bi an tula hayatahu, tula hayatihi ma talaba min Allah shay'an illa wa atahu. Ya ce ma Allah kafin yayi addu'a, kamar ya ce Allah ka bani kaza, sai ya ce Allah, kafin in yi magana in ce ka bani wani abu, ji abin da zan gaya maka farko. Ka sani fa, tun da nake yaro har yanzu na girma nake shekara 120 ban haihu ba, ban taba nema wani abu a wurinka wanda baka bani ba. Duk abin da na taba nema a wurinka ka bani. Na biyu, Allah tabaraka ta'ala, ni ne Zakariya'u, Zakariya'u naka, Zakariya'u, Zakariya'un ka. Aba Allah, ni ne fa Zakariya naka, eh, wanda dai ka saba mai alhairi nan tun yana yaro kafin a haife shi, ni ne dai na dawo kuma. To ba abun da zai biyo baya wannan sai biyan buƙata. Ka ɗauka kawai mutane kai aka lallaba, Allah ma lallaba shaki Rabbul alamin, sai an lallaba shi, ya azimu, ya karimu, ya Wahabu, ya alimu, ya muqtadiru, ya habibu rasulillahi, ya habibu Muhammad, ya kaza, ya kaza, ya kaza. Sai shi ma Allah Shikenan, shi ma sai ya leka wa yake wannan yabon mai kyau, sai a ce bawanka wane ne, ku ba shi abin da yake so. Amma haka kawai, Allah ka bani, ai kai ne ka kawo ni a duniya, da ka san ba ka kawo ni haka za ka bani, haka za ka kawo ni nan, ai ba abin da za ka samu, kuma hallaka kai zai. Eh, wannan shine dalilin wannan diwani, abal qalbu illa an yakuna mutayyama haqqat, har zuwa faqad la wa man halu wa hali faqad la yushawishu, duk gaba da a taifin tsara am anna rakbe yamama, hata zuwa abun nan, a taifin abun nan, saqafatu Ibrahim wal ilmu kulluhu. Duk wannan ba dalilin su shine wannan kawai, a samu matsayi wajen Allah. Shi manyan mutane bukatansu ba aljanna ba. A aljanna ne, ai ka riga ka je aljanna, kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana abin da Allah ya faɗi duk gaba ɗaya. Ai kamar wani ne kawai wanda ya zo ka je Yola, Mahmudu, a ce ina wane, Modibo wane, ya ce a dilli Maka, dilli Maka, eh, yaushe? A tun shekaran jiya. Eh, dilli Maka, eh. Kuma Modibo wanda ke tambaya yana nan Kano yana jiran jirgi, bai ma je Maka ba tukunna. Amma tun da ya yi passport, ka gane ko, ya zama dan kasa, ya zama musulmi, ya yi passport, ya zama yana da shehi da mutum, yana da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi visa, wada yin ilallahi bizni. To ai dilli Maka wancan, kai ma dilli aljanna. Eh, baka kai ba ne, amma ka kama hanya. Wani mutum ya taba Shehu Ibrahim radiyallahu anhu, na ji labari za ka kai almajiranka aljanna, dan Allah ka sani a ciki. Sai Shehu ya ce insha Allah zan saka a ciki, amma in same ka akan hanya. In bus dina ya zo kana kan hanya, a bus stop na Badarawa ko na Malali, sai Abdul Ahad ya ɗauke sai a tafi tare. Amma in baka nan, sai an leka cikin gida, an leka ko ina, baka nan, kana can kana. Allah ya kiyaye, ba inda zan kai. Wa kan hanya kawai, bus stop, bus stop kuma shi ne masallaci. Eh, shi ne bus stop na mutanen kirki ba. Saboda ka ba wani tawassuli wanda ya fi kai tawassuli da Allah, kamar yadda muka faɗi jiya. Kuma ba a hana kai tawassuli da Shehu Barhama Abdullahi, Shehu Ahmad Tijani, Sayyidina Hassan, Sayyidina Hussein, Sayyidatina Fatima, wa'innan sun cancanta a yi tawassuli da su fi kulli shay'in. Eh, kun gane ko? Amma ya kasance farkon wanda za ka buɗe tawassulin cikin aikin naka ka fara, ba wai baka yi komai ba kawai ka je kana tawassuli domin da wasu, saboda domin neman arha kawai. Allah ya kiyaye mu. Shi manzo Allah ma sallallahu alaihi wasallam da aka ce masa ba za mu imani da kai ba sai ka fasa wannan watan, ya fasa wannan guda biyu, ɗaya ya faɗi a Makka, ɗaya kuma ya faɗi a bayan Makka, kuma gani da idonmu. Da ya tashi zai addu'a, ka san abin da ya yi? Da ya tashi zai addu'a, shi manzo Allah ba, Annabi Muhammadu ba, ai Annabi Muhammadu magana ya ƙare. Amma sanda ya ce ina Aliyu, ya ce gani. Sai ya zo, ina ‘ya'yanka guda biyu, Hassan da Husaini, aka kawo su, gasu nan. Ina Fatima, ce gasu nan. To in ina addu'a ku dinga cewa amin. Ya tsaya yana addu'a har watan ya yaga biyu, ya faɗi a ƙasa. Kun gane ko? Yawwa. Amma shi ne manzo Allah ko ba Hassan ba Husaini ba Fatima, ai zai yi addu'a Allah ya bashi abin da yake so. Saboda lokacin da Allah ya bashi abin da ya bashi, ba Hassan ba Husaini. Allah ya ba mu albarkacin su. Sai Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya kawo kisan wani sarki. Ja'a sa'ilun ila malikin فقال له: أطلب منك حاجة Wani sarki, wani mutum ya zo wajen wani sarki, ya ce masa, ina neman wani alfarma a wajenka. Wa ana allazi, shi mai neman alfarma sai ya ce, wa ana allazi fa'alta lahu kaza wa kaza wa kaza. Ni wa wanda kafin in gaya maka buƙata na wanda ya kawo wurinka menene, ina tunatar da kai, kai sarki, ni ne fa wanda shekara 20 40 din wanda ya wuce, ni ne wanda nake zuwa kullum kana biya man buƙata. Kafin ma in gaya maka buƙatar, eh, ni ne wanda nake, ni din wanda nake zuwa kullum kullum ina zuwa kana biya mun buƙata. Yace eh, na ga nace to ni ne na dawo ka biya mun wannan. Eh, saboda shi ya saba, kai ma ka saba. Eh, ya fi komai daɗi. Saboda shi kawai zai ji kunya, kuma ya saba da wani abu tun shekaru yana yi, yau kuma yake ba zai yi ba, ai ya tabe, ya faɗi ko ya koma baya, ba zai yarda ba. To kowa ya yi mu'amala da shi haka kamar yadda yake mu'amala da Allah tabaraka ta'ala haka. Mutanen zamani kuma sun lalace. Duk wanda ya zo da Allah shinkafa ya kare, ke to kaji, eh, shinkafa ya kare. Kuma abin Malam Mansur inda ya fi muni, in an ce dan wallahi shehu shinkafa ya kare, shinkafa ya kare, to shikenan ba damuwa. Ka san ba za ka iya girma a gaban shi ba, sai ka ce insha Allah, to ka je ƙofa ka jira ni ina zuwa. Ka kore shi ya je ƙofa kawai saboda kai mai gulma. Wannan ba shi ya je shekaran jiya ba yake a bashi kaya aka bashi ba, shi ne ya dawo kuma yana maganar shinkafa. Kai mutane, mutane, wani mutane, abun banki ne fa kawai ka bashi domin ya ajiye maka cikin ajiye ma'ajinka ne kuma na gulma da habaici, ka ba ta ladan ka ma kafin ma ka aikata, bai da wani amfani. Allah ya kiyaye mu. Saboda abin da ya kawo wannan duka mun ɗauka kamar da abu da muka yi bayan namu ne. Eh, kuɗi na ne duk sai ja wani mai kuɗi na ne. Da kuɗi aka haife ka, da kuɗi za a kai ka makabarta. Kai bi hankali biyowa kai kawai kaga kuɗi kace malam kuɗi zo ku tafi tare, akwai can gaba za ku gamu, wannan ya bi nan, wannan ya bi nan. Allah ya kiyaye mu. Kuma in baka ba da kuɗin ajiye maka can cikin bankin ba, in ka je can madakata, to ina ne kuma za a biya ka? Ina mai kai ma Allah yake eh na tara kuɗi da yawa, yana ina? Eh, na bashi a duniya. Oh, baka zo da shi ba? To ni na ɗauka ma za ka taho da shi, dan banza. Wa Zakariya haka za ta wasala bi anna Allah awadahu ala an yataqabbala minhu. Shi Zakariya yayi tawassuli wajen Allah akan Allah ka saba mun, ka saba kullum kana mun, yau kuma ina nema alfarma a wajenka yanda ka saba a ci gaba da haka. Wal yawma yarju annahu la yarju khaiban abada. Yau kuma shi Zakariya yana da jayi ba zai taba komawa akan, in ji Hausa wai hannu rabana. Eh, ni maganar Hausa ne shine har yanzu ban gane ba. Ni na ɗauka na yi kamar hannu rabana shine abin da yake da kyau. Eh, amma kuma hannu rabana an mai da shi banza wanda bai da komai. To hannu duniya. Ko da yake maganar Hausa yana da zurfi. Eh, akwai dai abin da ake nufi ala kulli halin. Kamar a ce ka riga malam masallaci, kai da kafi kowa sanin abin da ake so a musulunci shine kowa ya riga malam zuwa masallaci. Amma abin da ake nufi akan Allah, akan bawan Allah, kai ka riga malam liman masallaci, ka san abin da ake nufi. Ma'ana ka je ka aikata abun da bai dace ba, kuma mai abun ka riga shi zuwa wurin. Ka gane ko? Kamar yadda Walfawa suka ce 'yan Senegal, duk wanda ya riga mai gida tashi sai ya koma, sannan sai mai gida ya tashi sannan za a kawo abun karyawa. Dole. Wa inni khiftu.
وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله رب رضيا.
Wa inni khiftu al-mawaliya, Annabi Zakariya ya ce ni ina jin tsoron ɗan uwana Wanda suke biyo na da a cikin dangi bayana in na tafi na mutu, lazina yaluna fi nasbi hum abna'u ammihi, ƴan uwansa, ai ba da mautihi, bayan ya mutu, an yi dayya addina, sai su watsar da wannan addini, su watsa da shi, li'annahum min shirar bani Isra'il, saboda su wa'annan suna cikin mummunan mutane cikin bani Isra'il. Labudda an yubaddilu dina wa yughayyiru, in ya basu haka dole su canja wannan addini. Khiftu, na ji tsoro kada in mutu ban bar da ba. Shi zuriyatan ba'duha min ba'd, shi zuriya na ɗan adam, in Allah ya baka wani alfarma daga Allah, khilafanci ko matsayi wajen Rabbul Alamina, dole ne in har ka riƙe shi yanda ya kamata, to zai samu cikin 'ya'yanka, mace ko namiji, amma maza sun fi yawa, ya kasance ya gaji wannan halifancin. To duk wanda zai gada, kamar yadda na yi magana yanzu wajen babba babu dai. Kun san abin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kun san dalilin da ya sa manzon Allah ‘ya'yansa duk suka bar duniya a gabansa kafin ya bar duniya? Kun san abin da ya sa? Saboda in sun zauna ba manzon Allah ya tafi ya basu, ba abun da zai hana su zama annabawa. Babu, dole su zama annabawa. Saboda ka duk wani shehi, malami, wali ya haifi 'ya'ya, wallahi yana son 'ya'yansu gaji shi. Eh, kar a zuga wani halifa a gefe ake wai sirrin yana hannun shi. Bayan kun ce alwaladu sirru abihi, alwaladu sirru almajirinsa. Ko a to sai da ai haƙuri kawai, insha Allah. Samun matsayi baya tsawa, baya sa dole sai an yi rigima da 'yan gida. Allah zai iya baka matsayi wanda shi wannan matsayin ba zai hana matsayin masu gida inda ka fara, ba zai rage masa komai ba. Wa yu'ti kullu dhi haqqin haqqahu, kowa zai samu rabonsa, ba sai an yi rigima ba. No. Duk wani yaro wanda ya fito ya ce, "Malam, nan fa gidan ubana ne, eh, saboda haka ni na halifan babana, ka tashi ka tafi, ka tashi kawai ka koma gidan ubanka." Eh, magana ya kare. Allah zai baka watakila ma wata rana abun da yafi wanda ka bar a gidan uban wancan. Eh, saboda shi Allah mai adalci ne. Amma ka tsaya a wurin kana rigima a ce kai ne halifa, Allah ya kiyaye. Manzan Allah ranan da ya turo daga shekaran shekara ya dawo kawai aka yi hajjatul wada'i, ya turo Abubakar ya ce, "Kai ne amirul hajji." Abubakar ya tafi, yana nan Minan ko inda yake dai, sai ya ji kukan ƙaran taguwan Annabi Muhammad. Ya ce manzala ne ya zo? Ya ce a ai sai Aliyu ne, Aliyu eh, manzala ne aike shi, manzala ne ya aike shi. An cire ni ne yanzu, ba ni ne amirul hajji ba, in gudu in koma gefe ko wani labari ne daban? Sai na Ali ya zo ya sallama, yake wannan wani labari ne daban. Me labarin? Manzo Allah ne ya zauna tare da Larabawa, har wani Balarabe yana son ya yi mai rashin kunya. Ka san Larabawa dan in suna alkawali kanin babba da babba, wancan babban zai riƙe gemun wannan, wancan ya riƙe gemun wannan. Eh, azo ya ce mun tabbatar, kun tabbatar, eh, wannan alkawali kanin mu kaza, kanin mu mutanen Zaria da mutanen Kano, wannan alkawalin a daina kashe-kashe, a daina sata, a daina kaza, wannan alkawali kanin, saboda kanin babba a Kano da babba a Zaria, babba a Zazzau, Zazzau na ce, Zaria ma Zazzau, in gane, saboda Zaria babu shi, Zazzau ne, ku yi haƙuri. To sai mutumin ya zo ya zauna gaban manzo Allah, wai ya riƙe, wai yana neman ya riƙe gemu manzo Allah ne. Sayyidina Umar ya ce, "Billahi lazi, in ka kama wannan gemu zan raba kanka da jikinka. Wannan gemu, wannan gemu Ba na kamawa ba ne, gemun alfarma ne, ka tsaya can kana kallon shi kawai. Mutanen banza, jahilai. Kuma wanda ya gaya masa wannan maganan fa ɗan uwansa ne, ɗan uwansa ne na jini, ya nuna masa shi manzo Allah mu kawai ya fi kowa, ya fi komai, ba a kamun gemu. Faɗi abin da za ka faɗa. Sai aka yi magana a taƙaice dai saboda kar a yi nisa da yawa. To, wannan alkawalin shi ne dalilin bara'atun min Allah wa rasulihi illa alladhina ahadtum min al-mushrikeen fasihu fil ardi arba'ata. Wannan dalilin saukan ayan kenan. Wannan har zuwa can ƙarshe. Wannan sura shi sahabai sun ce da ba saboda manzo Allah ya sa masa suratul Tawbatu ba, za su sa masa suratul Munafiquna, saboda ya fi fito da labari da siffofin munafikai fiye da idza ja'aka almunafiquna. To, Sayyidina Ali ka zo ya yi marhaban, me kawo ka? Yace alkawali wanda yake kanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kafiran Makka da sauran Larabawa, wannan alkawalin daga yau babu shi. Manzo Allah ya fita, ya kuɓuta cikin wannan alkawalin, babu. Kun san dalilin zuwan Sayyidina Ali? Saboda shi ne jinin manzon Allah. Sayyidina Umar ba zai iya wakilci manzon Allah akan wannan ba. Abubakar, Usmanu, Talhata, Zubair, Sa'ad, Sa'id, Abdurrahman ibn Auf, Abu Bakr ibn Jarrah, dan uwan manzon Allah, tunda manzon Allah babu da wanda ya girma, dan uwansa na jini shi kadai shi ne zai iya wakilci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam akan wannan magana, saboda shi ne jinin manzon Allah. Kun gane ko? Yawwa. To kaga nan kuwa an nuna kenan hilafanci da wasu abubuwa, dan gidan kawai shi zai iya wakilci baban shi. Ba zai yi Abdul Ahad dan Senegal ya zo nan ya gina gida, ya aure, ya zauna ko ya zama malam Bahaushe yana ya a ce ya mutu kawai a je can Mina a ɗauka wani bugawari mutu a can Birnin Gwari a kawo shi kai wani bugawari ya zo abi da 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 kawai ya zama shine wai Halima Abdul Ahad. Bai yiwuwa. Ɗana wanda ya haifa dai shi zai gaji ni. In kuma wani abu ne wanda Allah ya ba wani mutum a gefe daban, to ya tafi, Allah ya girma shi. Ina fata kun gane. To shi ne magana. Shi yasa manzo Allah ya tura Sayyidina Ali, da zai iya tura wani wanda ba Sayyidina Ali ba. Shi ne Annabi Zakariya shi ma ya ji tsoro kar wani ya zo ya gaje shi wanda ba ɗansa ba ne, tunda bai haihu ba, ya zo a canja addini. Yanzu dai ina fata an fahimta wa inni khiftul mawaliya. To ya isa haka, ba da ci gaba. Wa kanat imra'ati aqiran, ita matata juyiya ce, ba ta haihuwa. Tunda na aure ta muna samari har yanzu shekaranta 88, ni kuma ko 99 wani magana. Shi kuma Yahaya, Zakariya shekaransa 120, ba mu taba haihuwa ba. Allah, ina son ka nuna mana ikonka a cikin wannan lamarin, ka samu mu haihu domin in samu magaji. Fa habli min ladunka waliya, ka bani daga wurinka waliyan ɗa. Ka Yahya, Zakariya ya yi addu'a, wai ka bani haihuwa daga wurinka, shi ɗa. Fa habli min ladunka ibnan, fa habli min ladunka waliyan, waladan. Sai ya ce min ladunka waliya. Allah ka bani waliyin Allah. Kai sai ka bani waliyin Allah kawai. To saboda iya shimfida da iya magana da iya kaskantar da kai gaban Ubangiji da iya magana, ce Allah ya ba shi ma abun da ya fi wali, ya ba shi nabiyan. Kun san dalili?
Fahabli min ladunka waliyan. Ya fara ambaci halaran Allah da ikon Allah da girmansa akan abin da yake nema. Bai ce fahabli ibnan min ladunka ba, a'a, sai ya ce fahabli min ladunka waliyan, ka bani daga halaranka da waliyin Allah. Bai ce ka bani da daga, saboda in kana magana da mutum ka ce masa ka bani, ka bani, to me ka bani, to malam me zan baka? Daga kirkinka, daga girmanka, daga kyautanka, buhun shinkafa wallahi zai baka. Amma kana zuwa salamu alaikum, ka bani shinkafa daga gidanka, zai san kawai kai shinkafa ne kawo ka, amma baka san girma na ba. Ina fata kun fahimta. To wannan shine ma'ana fa habli min ladunka ne ya ce waliyan. Sai Allah bai bashi waliyi ba, sai ya bashi nabi. Allah ya samu gane. Yarisuni, wanda zai gaje ni. Hadha huwa alladhi kana yumahidu lahu. To Shehu Ibrahim ya ce wannan shine yake shiryawa ma. Akwai wani abu wanda yake shirya ma Allah ma, shi Allah da kansa dole zai biya bukatanka. Eh, saboda ya san ka san inda ka fuskanta. Ba wanda ya ji mutane suna magana Allahumma kai shi ma ya zo ya ce Allahumma. Ya san menene Allahumma din. To hali ne duk ya rasu ne wa yarisu min ali Yaquba, ya kuma gaje iyaye na ‘yan gidan Yaqubu alayhi salam, jaddi manan kakana, kakan Zakariyahu, jaddi bil ilmi wa nubuwati, da ilimi da kuma annabta. Waj'alhu rabbi radiya mardiyan indaka. Allah, wannan da wanda zaka bani, abin da zaka bani daga wurinka, wannan dan ka sace ya zama yaddajiya ce a wajenka. Allah ya riga ya shirya shi wanda ya tabbatar duniya ba zai iya taba shi ba. Ra'a al'adaba fi du'aihi, ya kiyaye alladabi cikin wannan addu'an nashi. Talaba min Allah an yahaba lahu alwalada, wa qabla an yadhkura alwalada dhakara hadrat Allah tabaraka wa ta'ala hab li min ladunka waliyan, lam yaqul waliyan min ladunka. Alwalad alladhi huwa matlubuhu akharahu ta'adduban. Bukatunsa ba shine da, amma ya jinkirta shi har an tambaye shi menene me kawo ka, sannan ya ce da. Wanda yake tambayan bukatan a wajensa ya tabbatar kawai ya fi muhimmantar wanda yake nema buƙata a wajensa akan bukatan. Falihaza istajaba Allah li du'ai. Sai Ibrahim ya ce saboda haka Allah ya kalli addu'arsa, Allah ya kalli addu'ar mu, ya nuna mana kuma ladabi cikin addu'ar mu. Wa hadhihi alwirasatu, sai ya ce wannan wirasa bil ilmi wal nubuwati la bil mali. Wannan wirasa wanda shi Annabi Zakariya ya nema ma ɗansa wajen halin Allah tabaraka ta'ala, wirasa ce na ilimi da kuma annabta, ba wirasa na dangantaka ko ɗan wane, jikan wane, ko na jini ba. Shi yasa ya fara ambatar shi waliyi, bai ce ɗa ba, saboda ɗa maganar jini ne kawai. Ya fara ce waliyan saboda a tabbatar wannan ɗa wanda zaka bani in zai gaje ni akan jini kawai ba na son, ba zai mu amfani ba. Ya zama zai gaje ni da jini, ya gaje ni kuma da wirasatul muhammadiyya. Eh. Kaga da in ya gaje ubansa da zahiri da batini, ya gaje sa cikin sirri, ya gaje sa cikin zahiri, to ya zama da cikakken da kenan. Amma da kawai a ce kai baban shi dan kasuwa ne mai kuɗi, ba ga yanda ya kai da kuɗi ba. A mutane nawa suka yi da kuɗi a cikin garin nan wanda ma ba su ma san ubansu ba? Saboda haka magada su gada ilimi da kuma annabta ko wani taka wajen iyayensu, nan ne za su samu amfani zahiri da batini, ba wai Ya gada, ka gada iyayenku kawai da jini, shi wannan ba gado ne ko, amma ba na annabawa ba ne, gado ne. Har Allah ya sauka da aya ma, yusikumullahu fi auladikum lizakari mislu hazil unthayayn. Amma wannan gado ba na jini kawai ba, gado ne na jini da na kuma ilimi da annabta da walittaka. Allah ya bamu, Allah ya sa kar mu gaji babanmu ko da yake mu me za mu gada ma. Wallahi yanzu shekaru na ina ji sun wuce 50 yanzu, ban taba ganin hula ko rawani ko riga ko takalmi ko gida, kai malam, ko gida ko gona wanda an ce ni Abdul Ahad na gada wajen Shehu Ibrahim, ni da ban taba gani ba. Ba wani abu, ko gonakin Shehu Ibrahim da gidajensa da masallacinsa da komai da komai almajirai suka gada. Ni Abdul Ahad ban gaji komai ba, ko dala 1, ko sile 5, ko in ji malam ba ce ko sisi, ni ban gada ba, ni da ban gani ba. Kuma har yanzu shekaru na ya kai 50 yanzu, ban taba ganin an kawo wani abu a Kaula, wani abu a Kaula wai an nuna mun ai yana cikin abin da Shehu ya bari, saboda haka ga naka. Ni dai ban taba gani ba. Eh, amma na gode ma Allah tun da na gaji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, yaqul Rasul sallallahu alaihi wasallam, inna ma'ashir anbiya la nurasu fama taraknahu sadaqatun. Mu jama'an annabawa, mu jama'an annabawa, mu jama'an annabawa ba a gaje mu, duk abin da muka bari sadaka ce. In annabin Allah ya bar duniya, za a je cikin baitul mali a karba abin da ‘ya'ya da mata za su iya ci wata 6, shekara 1, 2 da ‘ya'ya kawai, sauran duk na musulmai ne. Amma ba za a dauka ba a ce wai wannan babanmu ne ya bari. Kuma maganan ya yi kama da gaskiya ai, saboda ubanka uban kowa ne. Saboda kawai kai ya auri mamanka, ka ce kai kare za ka gada, sauran kuma ba za su samu ba. Eh, babanka ba baban kowa ba ne? Saboda kawai ya auri mamanka ya bar duniya, kawai kace mu ne za mu gaje shi, ai dukiyan ubanmu ne. Ka manta ubanka uban kowa ne? Ka karbi naka, ka bar sauran jama'a su ma su karbi nasu. Ina fata kun gane. Wani abu akan matan sarki. Wa qala al-ulama warasatul anbiya, shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce malamai magadan annabawa. Wannan ma misali ne cikin Hausa. Ko ina, ko jahili a tasha ma zaka ce in ya ga malam, malam kenan, malam ma magadan annabawa. Eh, ya tasha ma sun haddace wannan hadisin. Kowa ya san haka. Asbataha bil iktisabi wa nafaha bil intisabi. Ya tabbatar da wannan akan nema ake yi. In kana son babanka waliyin Allah ne, halifan Allah ne, babanka annabin Allah ne, ka nemi ka gaje shi abin da ya bari akan nema da kokari, ba wai ka zauna kawai kana cewa wai shine babana ce ya haife ni. Ka san abu ne ke faruwa da kai da uban, da kai da ubanka da uban ubanka. Allah ya kira mu ya ce ku zo, kai a haife ka a Libya, kai a haife ka a Mali, kai a haife ka a Senegal, kai a haife ka a Taiwan Yasin, kai kuma Abdul Ahad a haife ka a Kaula, kai Sheikh Bai a haife ka a Jos. Dukkan wuri ɗaya muke, ba wuri ɗaya muke. An tura mu kawai a ce kai 1999, 1900 Kaula, kai 1829